Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri a cikin wannan majalisa. Yau ma kamar kullum ga 'yan majalisun sun taru domin ba da gudunmuwarsu ka'in da na'in kamar yadda suka saba, kuma kamar yadda suka an ce dama sun riga sun saba, jiki ya saba, baki ya saba, jikin ma har yanzu ya riga ya saba da leƙowa da hangowa da zaƙulo wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Kai har ma sukan bugi ƙirji su gaya ma hukumin da abin ya shafa gaskiya, domin ita gaskiya ba ta neman ado. Kuma duk wanda ka gaya mishi gaskiya ƙaunarsa kake yi, wanda kuma ya maka biri-biri to ba son ka yake kai ma samu nasara a gwamnatinka ba. Don haka muna fata jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB za su ci gaba da bibiyar mu domin yin sharhi da faɗin albarkacin bakinsu a shafinanmu na zumunta domin su ma su ba da gudunmuwarsu. Yau ɗin kamar da na ce akwai Hajiya Madina Dauda na Dabo, ba bakon suna ba ne a gare ku, kuma kun riga kun saba ganinta tana gabatar da ra'ayoyinta kuma tana fashin baki akan wasu al'amura da suka shafi ci gaban ƙasar nan. Hajiya Maimuna, Hajiya Madina na Dabo, ko kuma a ce Madina Dauda na Dabo, ko shine cikakken sunan.
Ƙwarai.
Barka da zuwa wannan majalisa.
Barkanmu da warhaka.
Ban sani ba yau majalisun zaki wakilci duk wakiltan dattawan ne da wakilan ne ko kuwa?
Da majalisar dattawa da na wakilan 'yan jaridu.
Na 'yan jaridu. To shi dai Imran na san cewa fi ba da ƙarfi wajen wakilai.
Eh, ƙwarai.
Ni wakili ne.
Yawa, kai shi wakili ne. Don da wakilin talakawa ne.
Wakilin talakawa ne.
Yawa. Imrana Wadanas, muna maka marhabin lale.
Masu kallo da saurari, salamu alaikum wa
To yau kamar yadda kuka ji za mu tattauna da waɗannan jama'a wanda suka shigo wannan majalisa ta 'yan jarida domin su ba da gudunmuwarsu a wannan gidan talabijin na PNB. Mun sani cewa an daɗe an yi shekaru ma ba a ji tashin bama-bamai ko kuma ƙunar baƙin wake ko kuma makamancin haka a wasu sassa na ƙasar nan ba, kamar yadda aka yi fama da su a shekarun baya. To za mu ce abin jiya ya dawo, domin kwanan nan aka sami 'yar ƙunan baƙin wake har da ɗanta a baya, wanda aka ce ita ne ta tada bam ɗin da ya kashe mutane da yawa. Na ji ma yanzu waɗanda suka mutu sun kai 10, maimakon da an so ce shida ne, amma yanzu an ce sun kai 18. To kaga kenan abin jiya yana neman ya dawo.
18 ko 30?
A wai ina nufin abin da su jami'an hukuma suke faɗi kenan. Ai ka san hukuma saboda ko don kansu ta da hankalin al'umma ne, mutum 20 sai su mutu sai a ce 5, mutum 20 sai mutu, mutum 30 sai mutu sai a ce 10 misali. So saboda shi ne muka gani a cikin kafofin yaɗa labarai, shi yasa muka tayi, kuma akwai labaran da dama da yawa. Ya danganta ga ingancin abin da kuke ce ma source, inda aka samu labarin.
Haka ne.
To ko ma dai nawa ne, ai ko da rai ɗaya ne, hajiya, ina ganin cewa ai asara ne.
Ƙwarai da gaske.
Yawa. To wai ana cikin haka, ashe ma dama kafin wannan lokacin akwai wasu jirage guda biyu a kwalejin horar da matuƙa ko kuma pilot kai ake cewa ko koyon tuƙin jirgin sama na Zaria.
Masu
Sun ce za su yi gwanjan jiragen su guda biyu. Saboda haka da hukumomin tsaro yawancin su sai suka nuna suna sha'awa a sayar musu. Ba a ba su kyauta ba fa. Kaga shugaban kasa yana da power, yana da iko ya ce ma a raba musu. Guda biyu ne, kila nan gaba an samu Tunda da gwamnati ce.
Tunda duk gwamnati ce.
Hannun dama ne yake wanke na hagu.
Ƙwarai kuwa.
Zawa ga kaga suka ce a'a za ma su siya. Amma saboda son zuciya irin na ma'aikatan gwamnati, aka je aka yi kumbiya kumbiya aka sayar ma wasu wanda yake har yanzu ma ba a sani wanda aka saida musu wannan jirgi ba. Wannan wani abu ne wanda yake mai ɗaga hankali a ƙasar mu ta Najeriya inda take fama da rashin tsaro. Don duk wannan rashin tsaron yana da alaƙa da rashin kayan aiki, yana da alaƙa da rashin kishi, yana da alaƙa da wasu suna amfani da matsayin domin ciwa-ciwa. Kaga ina ga cewa duk wani ma'aikacin gwamnati da aka same shi da hannu a irin wannan, kai ka san ba sai an ce ba mai kishi ba ne, domin su kansu hukumomin tsaron nan da suka nuna sha'awansu akan wannan jirgin jirage ba wasu ce a ba su kyauta ba ne. To hajiya, yaya ne za kike duban wannan al'amari? Gaba tsini ne baya sayaki? Ana ƙoƙarin a warware matsalar ne, wasu na ƙoƙarin su cinno kai suna Dasa wasu gumbar bala'i a cikin al'amuran da ya shafi tsaron nan da ya shafi kowa da kowa a ƙasar nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba, don ni ko da na ji wannan batu raina ya ɓaci gaskiya, fi sabilillahi. Kamar yadda ka faɗi ne, gaba siyaki, gaba tsini baya siyaki. Wasu suna ta surutai cewa ai ƙoƙari ne na wasu 'yan siyasa domin su tsige shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu. Saboda ai irin abubuwan da aka yi ta amfani da su kenan lokacin da ake nema tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau mulkin Najeriya a zamanin Goodluck Jonathan. Ire-iren matakan da aka yi ta amfani da su kenan a siyasance, yau a ce a'a, an yi ƙunar bakin wake a wuri kaza, an kashe mutum kaza, an yi wane ne kaza, kuma a kullum ake jin haka. Na ce musu to ai shi Janar Buhari ya zo ya yi mulkinsa shekaru 8 ɗin nan, sai dai a ce batun ƙunar bakin wake ya ragu ne, amma ba wai an daina ba.
Gaskiya ne.
A 2015 an yi, 2016 an yi, 2017 an yi, 2018 an yi, 2019. A kullum ne ake samun labari, ba abu ne da za mu ce za mu faɗi yawan mutanen da aka kashe ba, saboda ai ba abu ne mai daɗi ba, tashin hankali yake kawo mutane.
Haka.
Ba a daina ba, ya dai ragu, amma ba a daina ba. To dawowansa ina ganin kamar yadda ka faɗi ne, akwai buƙatar wannan ƙasa ta samu kayan aiki na tsaro fiye da yadda muke tsammani. Kuma magana ta gaskiya, ba a kayan aiki kaɗai nake ganin inda aka gaza ba ko laifi yake ba. A kullum na sha faɗi, shin sojojin ma da muke da su a Najeriya mutum nawa ne?
Wato ba su da yawa.
Ba su da yawa.
Ba su ya kamata a haɗa soja da ɗan sanda, sojan ƙasa, sojan sama da ɗan sanda da na ruwa,
Da na ruwa. Ba
Har da civil defense.
haɗa su civil defense wane ne gaba ɗaya, an ce in aka haɗa su gaba ɗaya ba su kai miliyan 1 ba.
banda ma. Asha.
Ba su kai ba.
To.
Ba su kai miliyan 1 ba.
Kuma mutane a ƙasan da take da yawan mutane fiye da miliyan 200.
To
Da yawan su ma duk an tura su gadi gidajen ogannin.
fi sabilillahi, ka dubi kuma ka dubi shin yawan al'umma da muke da su a ƙasar nan, a ce miliyan 250, ana da sojojin ƙasa da sojojin sama da sojojin ruwa da 'yan sanda ba su kai miliyan 1 ba.
To.
Don Allah, don son annabi, me ake so a gani?
Akwai matsala.
Menene dalilin da yasa ake samun jan ƙafa wajen ɗaukan yawan sojojin nan? Muna da matasa bila adadin da ba su da aiki, sun gama jami'o'i amma babu aiki.
Hakin tuna mana alƙawarin da shugaba Buhari ya yi cewa za a riƙa ɗaukan 'yan sanda 10,000 kowane shekara. Sai gashi an haɗa rigima tsakanin ofishin hukumar kula da 'yan sanda da kuma shi ofishin AIG, IG janar na 'yan sandan ƙasa.
'Yan sanda, ofishin Sufeto Janar na 'yan sanda,
Aka haɗa rigima, abu ya tsaya cik. Aka rasa da za a yi.
mutum 10,000 da aka ce an ɗaukan, ba gaba ba baya, an yi musu menene ake cewa training, an kira su, an yi musu 'yan jarabawa na sati 2, an ce su tafi za a neme su, har yau.
An wahal da su kawai. An wahal da su kawai.
Saboda haka akwai wani abu da ke ƙasa. Abdullahi, kada mu kalli abin kawai a cewa siyasa ta shiga. Akwai son rai da ya shiga cikin wannan al'amari, kuma ana samun waɗanda ba su da kishin ƙasa a shugabanni na hukumar tsaron da su ma suke yin son ransu.
Yawwa su kawai. To.
In an san ƙasashen da ke sai da makaman nan kuma ana da kuɗin saya, me zai hana a je a siyo? Me yake kawo wannan jan ƙafa da rashin nuna jajircewa wajen magance wannan al'amura? Abin ya dame ni, domin kuma ban yadda gaskiya mu daina ma magana a kai ba.
Ba dalili.
Za mu yi shi ba sani ba sabo kuma ba tsoro cikin al'amarin.
Ai ana taimaka ma gwamnatin ne.
Mu fito, ƙwarai muna kuma taimakawa shiyarmu, mu fito mu faɗa, saboda rashin tsaron ai ya fi yawa a shiyar arewa.
Arewa ƙwarai kuwa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda Allah, a duba a gani, a bincika. Ai kwanaki can an ɗan fara cewa akwai wasu sojoji da suke ɗan ba 'yan ta'adda makamansu.
Saboda wasu 'yan kuɗi da za su samu.
Wasu ma haka har akan gabatar da su ga jama'a a gani. To Hajiya, bari in koma kan Imrana. Imrana, kai ya ka dubi wannan al'amari ne na abun yana kwan gaba kwan baya, ganin cewa wannan lamari fa ya taso ne lokacin da ɗaya daga cikin masu wakiltan sojojin Najeriya ko kuma jami'an tsaron Najeriya ya bayyana a gaban kwamitin tsaro na majalisa, inda suka mai ca, shi kuma ya dinga ya ce ga dalilai ga dalilai, har ma ya ba da wannan misali na kwalejin koyon tuƙi, abubuwan da aka sayar musu, maimakon ma a sayar musu din aka je aka sayar musu wasu, kuma aka sayar da musu ƙasa da abin da ya kamata, kashi ƙasa da kashi 60 cikin 100 na abin da ya kamata ainihin kuɗin waɗannan jirage. To kana ganin cewa in ana samun wannan tufka da warwara akwai inda za a je?
Duk mutumin da ya fahimci halin da ƙasar nan take ciki, kuma yake kishin ƙasar nan, kuma yake kishin yankin shi, wanda kishin ƙasa da kishin kai da kishin yanki ibada ne.
Haka.
Amma mutane da yawa ba su fahimta ba. To duka mutumin da ke da kishin wayannan abubuwan sai dai ya ɗora akan abin da Hajiya Madina ta faɗi. Mutanen da jagorancin da muke da shi, daga inda suka taso suna buƙatar ƙuri'unmu, to a lokacin ne muke mutane, muke da amfani, muke da tasiri, muke da abin da za mu yi musu. Daga inda buƙata ta biya, sai a waye gari cewa kowa ya manta inda ya fito da halin da ya fito da kuma halin da ya baro mutanen da yake wakilta, sai ya koma biyan buƙatar shi ne kawai. Saboda in ka kalla yau, in ɗaukan maka kawai yanki na North West kenan, in ka je Kaduna suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya 16. In ka je Kano suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya 22. In ka je Jigawa suna da sanata uku, suna da ɗan majalisa takwas. In ka je Katsina suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya 15. In ka zo Zamfara suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya bakwai. In ka je Sokoto suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya 11. In ka je Kebbi suna da sanata uku, suna da ɗan majalisar tarayya takwas. In ka haɗa sanatocin nan uku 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 nan sau bakwai, sannan ka haɗa 'yan majalisar tarayyar nan, wayannan mutanen sun kusa mutum 50 in ma ba su fi ba.
21. Haka ne.
Amma wai duka su waɗannan ba su iya kallon halin da wannan yankin namu yake ciki. Ban taɓa maka irin su Niger ba, na taya maka har Maiduguri da sauran gurare. Amma yawancin wakilan nan namu suna ji suna ganin abubuwan da suke faruwa kuma suke faruwa. Mu a iyakar kallon mu, in ana kallon siyasa ce, wannan ba siyasa ba ce. Mataki ne aka ɗauko nu a rusa yankin mu gabaki ɗaya. Domin ko ba komi, ban yadda ba kuma ba zan yadda ba a ce waɗannan 'yan ta'adda sun fi ƙarfin gwamnati. Ban yadda ba, gaskiya ba ne. Bari in koma maka baya kaɗan. Lokacin Janar Muhammadu Buhari, in ka tuna wata shiddan farkon shi, duk wani mara kunya ya daina rashin kunya. In magana wutar lantarki ce, lokacin ana samun wuta cikin wata 6.
Ana samu. Ashe gwargi wuri.
In maganar mai ne, ana samun mai cikin wata 6. Idan magana tsaro ne, aka samu tsaro, aka hankali ya kwanta, aka ci gaba da wala. To me yasa kuma daga baya abin sai ya zo sai ya lallace? Sannan ba zan manta ba, Zainab Shamsuna, wadda ta yi mashi minista ta kuɗi, ta ce a cikin wata 18, ma'ana shekara 2 kenan, ta ba da naira tiriliyan 3
Akan sha'anin tsaro.
Ka gani?
akan sha'anin tsaro.
Saboda Allah. Ana ta zuba kuɗi.
Ashe tsohon nan bai kamata a ce a zarge shi akan wannan ɓarayi.
Kaga bai kamata yanzu kaga akan maganar da muke na maganar makamai, kayan aiki.
Ya
To
Ya yi ƙoƙari.
abin.
kaga an yi ƙoƙarin cewa a ba da kuɗin nan domin a yi abin nan, sai dai kuma son zuciya ya zo. In baka manta ba, mai ba shi shawara akan maganar tsaro da ya zo ya fara magana cewa shi bai ga abin da ake cewa an siya ba. Ina fata ina kallon da yan jarida kuka taso mashi, ya nemi ya janye maganar shi cewa shi ba haka yake ne ba, a fahimce shi ba. To duka irin waɗannan abubuwan in ka kula, to in an siya ɗin, me yasa ba a amfani da su ba?
Dama yawwa,
In kuma ba a siya ba ne, me yasa aka ce ba a siya ba kuma ba a so a ce kuma ba a siya ba?
kuma an fidda kuɗin.
To ina so shugabanninmu su gane, duk inda ka fito ka je kana wakilci a wani wuri, in ka gama wakilcin ka za ka koma garin ku,
Ƙwarai.
A'a.
za ka koma mahaifarka, ko a ina ka zanna.
Ko ka zauna a wani wurin ma, wallahi dole sai ka koma gida.
Sannan kuma baka kishin ƴan uwanka da ka baro. In za ka iya ɗaukan matarka da 'ya'yanka da mahaifiyarka da mahaifinka, sauran ƙannan mahaifiyarka da mahaifinka suna ina?
Ka gudu, ka gudu.
Yayyan mahaifiyarka da mahaifinka suna ina?
Me yasa shugabanninmu suke abin? Sannan kuma ake zuwa ake mana wata lalata waɗanda na kasa gane dalilin lalata.
To.
Yau da aka dawo, kai tun lokacin Buhari, ministan tsaro zaka iske ɗan arewa ne, mai ba da shawara akan tsaro ɗan arewa ne, shugaban 'yan sanda ɗan arewa ne, shugaban soja ɗan arewa, shugaban duk wani wanda kasancewa yana da ruwa da tsaki.
Ɗan arewa.
A lokacin Buhari ma kaka manta inda aka fi samun matsalar shine North East, wato gabashin arewa gabas.
Arewa maso gabas.
To daga can ake tsamo su ma shugabannin sojojin a wancan lokacin.
Da can ake tsamo su. Sannan yanzu kuma da aka dawo aka waye gari, babban minista na tsaro ɗan Jigawa ne, mai bi mashi ɗan jihar Zamfara ne.
Ɗan Zamfara.
Ko kwanan nan an kai hari a garin na Zamfara.
Ni nake ga yanzu labarin da nake baka, a ƙaramar hukumar Bello Matawalle, yau in aka ɗaura min aure da mace, ban iya kwana da ita a irin kwanan aure, inda za ta kwana daban, inda zan kwana daban, sai dai da safe mu zo mu haɗu.
Eh. Saboda me?
Saboda ba kwanciyar hankali.
Saboda masifa ta rashin tsaro.
A'a.
Sannan kuma in yamma ta daga ƙarfe 5 kamar yanzu zuwa 6, za ga mutane sun ɗauko tabar musu ko kuma ɗan getan su, a'a, za su shiga cikin gari su kwana, sai kuma ƙarfe 6 na safe zuwa na yamma kuma su koma cikin garin su.
Za su je daji.
Wannan wace irin masifa ce a garin ministan tsaro? 'Yan siyasa, kada ku ɗauki wani abun a matsayin siyasa. Duk al'amarin Allah akwai Allah, kuma Allah yana ji kuma yana gani, kuma Allah yana nan bakin madakata yana jiran kowa. Da haka mu abin da muke kallo, siyasa ce ake so a yi ma arewacin Najeriya, a yi rugurugu da mu, sai an kai gaba mu iya, in an ɗaga hannu mu ba mu iya ɗauka. Yau an wayi gari cewa 2023 taliya ake baka da ɗan kofin shinkafa da ɗan kuɗi ka yi zaɓe. To ina ga mu 'yan uwana matasa waɗanda su suke yin zaɓe, maza da mata, in muka bari aka tafi talakawa aka tafi aka da
Musamman talakawa.
Kaka manta mata, kaka manta mata, Imrana.
wayan abinci ma za a baka. Mata, hajiya, mata su suka yi mana azaba bana, saboda ƙuri'un da mata suka ba da, maza ba su ba da 1 bisa ukunta ba.
Yawa. Ihi. To.
To.
Ƙwarai kuwa.
Amma yau an waye gari duk inda ka je in ka iske an taru, in dai mata ne, bara suke, bara suke.
Mata da yara.
Duk inda ake ba da naira 50 50 ko 100 100 ko 200, za ka iske fiye da mutum 1000, mace 1000 ta zo tana biya da goyonta da wani a riƙe a hannunta, ta zo tana so a bata naira 200. Amma ta manta waccan taliyar da ta ansa, ta manta wancan kyallen zanin ta ansa, da wancan taliyar da kyallen zani da abin da aka bata yau yana ina?
Babu.
Babu shi. Da haka ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu gane lalata ake mana. A gurguje, lokacin mai girma shugaban ƙasa,
Jonathan.
a'a, a'a, Olusegun Obasanjo,
Buhari. Eh.
Obasanjo.
da ya rasa yadda zai yi da arewa, saboda mu arewa muka hiddo shi daga gidan yari, muka yi mashi wanka soso da sabulu, aka same turare, ya zama shugaban ƙasa,
Har bashin da ake bin shi ma ɗan arewa ya biya.
da aka biya. Amma in ka lura, tun daga 1999 har zuwa 2003, Yarbawa ƴan uwan shi ba su tare da shi, saboda ya ƙi yarda ya anshi aƙida su.
20,000.
Eh.
Sai da aka dawo 2003 ya yarda ya amince, sannan hankalin su ya kwanta, suka rungume shi.
Shi ne.
Ya ce za a yi noman rogo. Mutumin arewa mai haɗa shi da rogo? Ya ce ai an samu mura tsuntsaye, aka dinga kashe mana dabbobi.
Dabbobi wallahi.
Shi ko kwan shi ba a kashe ba.
Eh.
Sai da ya yi ƙoƙari, sannan duk kujerar da ta faɗi ta arewa, kudu yake ba ita. Haka suka yi ta faɗa da iyayenmu. Sannan muka kamo hanya muka taho. Da Janar Buhari ya zo, sai bai nuna wani janar wannan Yar Aduwa ya zo, sai bai nuna wani bambance bambance bai ce ai a zo a gyara ƙasa.
Amma. Eh.
Kawai a haɗa kai.
Ya riƙa yin abin da ya kamata. Waɗancan shaiɗanun ma na Jadata ya kira su, ya yi musu maslaha, ya ce an yahe musu, suka aje makami. Amma da aka aje makami, ana ƙoƙarin a taimake su, har Allah ya kawo wa'adin shi ya cika. Lalata ta farko da Mr. Jonathan ya fara yi mana, sai ya ce waɗancan tsagerun Niger Delta ɗin wai za a koya musu sana'a. In za a koya musu sana'a, ai sai a nemo kuɗi ko kuma a sa cikin budget na abin da za a yi. A'a, sai ya kwashe waɗancan kuɗin da janar da Umar Yar Aduwa na
Da ya
Ya aje na kogin
gyaran kogi,
kogi.
yasa kogin ba ne.
ya ce su za a amfani da su. Waɗannan mutanen su miliyan 1, su 1,500 ne.
Aka yi ta tura su ƙasashen Turai.
Kowane mutum ɗaya da aka bashi miliyan 15. In ka buga miliyan 15 sau 1,500, wannan ba zalunci ba ne? Ɗauka muke magana kenan,
Kuma har yanzu maganan yasan shikenan.
A'a.
magana ke. Ai in ka lura arzikin da zai kawo mana, ai da muke zuwa Lagos ana zagin mu, ana ce mana yanci ba zanne, ake ce mana almajirai, ake ce mana kaska, ba abin da ba a kiran mu.
To ina yasa?
In aka waye gari aka gyara can gurin, kusan mutanen da za su yanke ba su zuwa Lagos ba su da adadi. To abin da ba a so kenan.
Wa'annan da aka jero mana cikin 'yan kwanakin nan masu bara, ai duk su ne za su yi aiki a
Na'am,
Eh, wai a
wa'annan.
su ne,
Lagos ba?
Eh, su za su da su yi aiki.
su ne. To duka irin wayannan abubuwan ya kamata mutanen ƙasar nan su gane irin lalatar da ake yi mana mu arewa. Sannan lokacin da Buhari ya zo, Buhari ya yi ƙoƙari ya daidaita abubuwa. Kash, Sai ya waye gari ya samu kanshi a cikin wani hali wanda ba shi ba ne.
Yawwa.
Halin da ba shi ba ne kuwa saboda bai waiwaye. Ana ko son dattijo da waiwaye.
Eh.
Kuma bai bi, ana son dattijo in ya ba da
Da bibiya.
Da bibiya.
aiki ya bi da bibiya. To duka waɗannan abubuwan da suka gane shi,
Shi sai dai ya ce maka Allah ya isa.
Eh to.
to Allah shi ke da Allah, ai Allah ke da shi ba shi ke da Allah ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kuma shi Allah bai san abu da kai ba, bai san da ni, bai san da Hajiya Madina ba, amma ya sa mana doka, ya
Ya ba shi
Ƙwarai.
kuma sa mana doka.
A'a.
shi kuma ya ba shi shugabanci ba.
Har cewa muke in muna addu'a, Allah kana ji kana gani, Allah kada ka kama ni da laifin da ba ni na aikata ba.
Ba kai ka aikata ba. Saboda laifin
Masha Allah.
Amma kuma Allah nan dama yana gani.
wawaye.
Yace kuma manzon Allah da kanshi ya addu'a ya ce Allah kada ka kama mu aikin da wawaye daga cikin mu suka yi.
Ga laifin da yawa suka aikata.
To duka wannan bai iya zama mana izina. Mu 'yan arewa muka zo muka taru muka ce ai tunda demokaradiyya ake kuma ita za a yi, da haka muna nan sai mun zaɓi wani bai raban har yanzu.
Mm.
Muka zo aka zo aka kawo hikima ta rayuwa ta siyasa, aka ce ai musulun musulun, aka zo aka yi musulun musulun da yawa ba irin ba, amma duk da haka mun ji mun gani, amma kuma wai yau mu da muka yi musulun musulun kuma muke shan wahala.
Ba irin suka da ba a mana ba.
Kaga akan adalci a tsari da hankali bai kamata a sha ba. Yau an wayi gari cewa saboda son zuciya da kuma rashin sanin ya kamata, duk inda ake lalata nan zaka iske arewacin Najeriya ake lalata.
Eh,
Alhaji Abdullahi, mutanen nan an san inda suke,
ƙwarai kuwa.
A an sani.
an san sanda suke fitowa Hajiya Madina, sanda ma suke fitowa an sani, kuma an san sanda suke komawa.
A'a. To wai kana wannan magana Imrana, ban katse maka hanzari ba, kake wannan magana.
Na'am.
Ai masanin tsaro Dr. Yahuza Ahmed Getso ya gaya mun, ya ce ba yadda za a yi a ce hukumomin nan da ke takaman su ne ke tsaron Najeriya ba su san inda waɗannan mutane suke ba.
Eh. Ai ba gaskiya ba ne Hajiya.
Amma
Hajiya, talakawan da ke kusa da su suke faɗa inda suke.
To, saboda Allah, sai na ce masa
ka san wani abin ban haushi, har wai buga sunaye ake wai ana neman wane, ana neman wane.
Eh.
Kai, wannan abin takaici ya ina.
Kuma na ga maka an san inda suke fitowa, an san ta inda suke koma, an san inda suke fitowa, kuma suna amfani da waya.
Eh, kuma suna amfani da wayoyin waya.
Yau in waya Hajiya Madina ta ɓace,
an gagara bi.
Eh,
inda za ta ɗan yi alheri za a gano mata ita.
A'a, tuni
nan da nan kuwa, amma na ɗan ta'adda ba za ka.
Ko mota. Amma wai ɗan ta'adda ba a san inda yake ba.
ba san inda yake ba.
To wannan ya kamata duk wanda ke takama cewa shi jami'in tsaro ne ya ji tsoron Allah.
Eh, ƙwarai.
Yau ba da nisa ba, kawai daga shekarar da ta wuce kawai mutane nawa jami'an tsaro suka aje aiki a matsayin retirement ɗinsu ya zo.
Haka. Ba su da iyaka.
To haka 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 da kai da ku da su, haka kuma retirement ɗin ku zai zo.
Ƙwarai kuwa.
Sannan duk ofis ɗin da kake a Najeriya, in maka ta mahaukaci, in ka duba za ka iske hotuna da yawa, kafin a sa hotonka akwai hoton wani.
Wani ya taɓa zama.
Haka ne.
Masha Allah.
Kuma yau ba shi ba ne auren nan, wataƙila yana da rayuwa ko bai da rayuwa,
Haka ne.
Wani ma ya mutu.
da haka kai ma za ka waye gari ba kai ba ne.
Haka ne.
Don haka ba abin da zai taimaki shugabanninmu sai jin tsoron Allah.
Haka ne.
Sannan gwamnati ta riƙa kallon mutanen da suke yin aiki da mutanen da take ba aiki da kuma yadda suke aiki. Yanzu wannan ba abin a sha ba ne a ce wai an tashi sai da kayan gwamnati kuma an je an saida ma wanda ban, kuma ka san kawai dalilin
Wai jirage, eh. A'a.
Eh.
su masu saida kawai da abin da za su samu.
To ai su ma wayannan jami'an tsaro don kaga da na Navy ne da Army da police su ne suka nuna interest, suna so, suka nuna sha'awa suna so a sayar musu.
To na ɗauka ai gwamnati da gwamnati ce.
To idan suna son a sayar musu ɗin, Abdullahi, in suna son a sayar musu ɗin dama za a sayar musu ne su hau.
An sun rubuta sun nuna masa. A'a, za su yi aiki ne da shi.
Za su yi aiki ne ma wannan ƙasa na batun tsaro.
Eh, saboda amma kun ce ai akwai rashin kishi.
Haka ne?
Hajiya, iyakan magana kenan.
A'a, ni a bi diddigen wannan abu gaskiya dan ni ban yadda a saki wannan
Yawa.
Ai nan take ma in kika lura ai an ba da nan take mutum biyu a cikin wurin da jami'ai biyu na ma'aikatar aka ta sako su je su rubuta statement a wajen 'yan sanda.
al'amari ba. Yawwa. Masha Allah. Su tono, su tono.
Ya kamata a ji yadda aka saida da kuma sanda aka saida.
Kuma kowaye ministan da ke ministan
Na aviation, sufuri, eh,
sufurin jiragen sama a wannan lokaci, shi ma a tuhume shi, domin ai da izininsa irin wannan abin zai faru.
shi ma a tufe shi da famanan sakatare nasu, saboda ai bai yiwu a ce ministan bai san an yi ba, famanan sakatare shi ma bai
Yawwa.
A
sani ba.
Sakatare ma bai san an yi ba.
bai sani ba. To bari mu ɗan juya kan batun wannan ƙunar baƙin waken nan domin ya shiga wani sabon salo. Wannan fa mata har da jaririnta a goye.
Eh to ai da yawa sun yi irin wannan a baya ai malam.
Ka gane to amma abin da za ka gane cewa ne na ga wani abu a social media, bomb ɗin da ake ce da shi aka irin shi ake amfani.
Sai ka ga mace kamar za ta zo biki.
Ka san yanzu ma wai suna kamar yadda na samu, eh, kuma suna haɗawa da a goyawa, za a haɗa mutum da ƙaramar handset.
Wani ɗan ƙaramin abu ne. Eh da shi za a yi timing.
Ka gane ko za a yi timing kuma da shi za a kashe, ba wai ita ne za ta ɗauna ba, a'a, ita kawai ta shiga wurin ne
Eh.
Eh, daga can za a yi
lokacin da
Da wayar a hannunta.
mata programming din shi.
yana nan kusa da ita ma yana biye da ita. An riga an program na shi, kawai sai dai ya danna.
Ina lillahi,
Da ya ga ta shiga cikin jama'a sai ya danna.
ina lillahi.
To kaga irin wannan ya kamata a ɗauko matakai Na kawar da irin waɗannan matsala, domin aka damu da wannan bala'in, to wannan rashin yardan zai sake dawa.
Wato har ma wani ci gaba ma suka samu kenan.
Yi.
Ba wai kamar da ba da ake ɗaurewa mutum ba ma ba mai a jiki, ka gansu ɓaro-ɓaro in aka buɗe rigar mutum ko gyalen mace ko wani abu, ka gansu a ɗaɗɗaure a jikin wanda
Eh, a goya, a goya.
Yanzu ai a nan kuma a cikin an ga ƙaramin handset, ga ƙaramin handset an danna mata, an mata abin da salatif an haɗa, wato da wani ya kira sai ta tashi.
aka ɗaure mawa da wayoyi. An danna, an sa an
La haula wala quwwata.
Kaga da muna jin labarin cewa ana iya kashe mutum da handset ɗin shi, ba mu gane ba, sai ashe kaga ga ɗaya daga cikin dabarun da ake yi.
Ba mu yadda ba.
To hajiya, eh, to ya
Wato har ci gaba ake samu kenan, suna ma da wayanda ke da ilimin
A sosai kuwa.
ƙwarai kuwa, ai
Sosai akwai
hanyar sadarwa.
masu haɗa bam ɗin, masu haɗa bam ai suna da ilimi, ba jahilai ba ne.
sosai kuwa. Sosai kuwa.
To hajiya, ya kika dubi wannan abin da yake so ya dawo, ana murna bako ya tafi, ashe aka ce yana bayan gari.
To mu dai fatar mu gaskiya abin kamar yadda na faɗi da farko ne, in aka bincika sosai akwai hannun waɗanda suka san abin a cikin wannan al'amari, kuma yawancinsu gaskiyan an bincika suna cikin gwamnati.
A ƙwarai kuwa, ba mamaki.
Ba zai yiwu ba ne kawai.
Kuma ai irin wannan abubuwan da ba an ce ba a cin gari sai da ɗan gari. Akwai dai fararen hula a cikin wannan al'amari. Akwai jami'an tsaro.
Akwai duka duka akwai waɗanda ke samun maƙudan kuɗaɗe riba a cikin wannan al'amari.
Eh, akwai yawa to ba ganin ko ƙungiyoyin taimakon juna ko kuma non-governmental organization da suka kama gidaje, suna kama gida, in kaga kuɗin da suke ya za a yi a ce ƙungiyar da ta zo za ta ba da taimako akan sha'anin tsaro ta karɓi gida ko ta sai gida, kuma in za ta karɓi haya ne ta karɓa na shekara 10, wato ba ta da niyan ba
A'a, eh, ƙungiyoyi masu zaman kansu. Tafiya.
Ba ta da niyyar tafiya,
tafiya ba kenan.
A'a,
ba ta da niyyar tafiya.
Kuma ta riga ta san cewa wannan rigimar, wannan yaƙin, wannan ba zai kare ba.
ba zai ƙare ba har
Gaskiya ne.
Kaga kenan kuma hukuma kuma tana kallo, komai suna kallo.
shekara 10. Gara a tuhume su.
To kaga irin wayannan abubuwan dole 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 akwai magana. Ƙasa a hannun ƙasashen wajen nan, domin wayannan ƙungiyoyin manyan ƙungiyoyi ne, suna ƙoƙarin, wasu ma suna da alaƙa kila da Majalisar Ɗinkin Duniya, wa ya sani. To amma kuma a ce ai wannan
In ma suna da alaƙa da Majalisar Ɗinkin Duniya, ai abin dubawa ne. Ƙasashen nan da ake wa'annan abubuwa, ai ya kamata su ma su fito, shugabanni su haɗa kansu, su fito su faɗi damuwarsu akan ire-iren ɗabi'un wa'annan ƙungiyoyi da ake turowa su zo. Kuma kafin a bari ma ƙungiyar ta shigo Najeriya ta ce za ta yi wani abu ma, ya kamata a yi binciken.
haka ne.
Fi sabilillahi.
Me dalilin ta, me manufarta?
Me dalili har shekara 10?
Ka san sukan fito da cewa za su ba agaji ne. Sukan zo da cewa za su ba taimakawa ne, ko da
To mu ba mu da aiki kenan.
Sai dai a taimake mu.
magani, ko da abinci, ko da wani abu, amma kuma akan fake da guzuma ne a harbi kasana. Imrana, kai aka dubi lamarin wannan batun ɗamara da jigida ake cewa da bama bamai
Ni
Saboda Allah.
ko kuma ƙunar bakin wake.
tsakani da Allah, tsakani da Allah, mu lalacewa mu ta kai gaya.
Ta kai.
Bari in koma ma Hajiya Madina a cikin gidanta, a inda nake ne gidanta majalisar ƙasa.
Ƙwarai.
Wani abu da lata da aka yi mana, ka san akwai yadda ake salansin mutum a hana shi magana.
Eh,
Lokacin da aka zo an fara shirye-shiryen za a ci mutuncin mu 'yan arewacin Najeriya. Ai akan abubuwa da yawa.
akan to
Ai an shirya ne.
Ai da yawa ne.
Ai an shirya ne. Yanzu duk wannan abin da ake na bama mai, na kashe mutane, na sace mutane, na yunwa da talauci, ba mu ake ce mutunci ba.
haka ne.
Mu da ke da arziki, muke da abinci. A da a arewacin Najeriya sai ka iske gida 10 an hiddo abinci, an taru an yi da'ira ana ci.
Eh,
Da magariba a ƙofar gida, a ƙofar gida wallahi.
Amma yanzu ina ake haka? Da magariba.
ƙwarai kuwa.
To cikin hanyoyin da aka bi, kaga wulakancin da aka yi ma Abdul Ningi, ma'ana ana nufin duk wani sanata na arewa an hana shi magana kenan.
A'a.
Haka ne.
Yana ji yana gani yana ganin gaskiya bai iya faɗi.
Imrana, kadan katse ka.
Eh.
Ai akwai 'yan majalisar wakilai waɗanda in gaya maka da muna zaune za su kira mu a waya. Abu kaza ya dame su, suna so mu yi rahoto akan kaza akan kaza akan kaza saboda ai maganin abin.
Eh, eh, eh.
Imrana, dubi wannan batu da ya taso cikin 'yan kwanakin nan na cewa wai kuma za a ƙara wa'adin kashe kasafin kuɗin bara har zuwa Disamba 31 ƙarshen wannan shekara.
Na'am. Wata shekara 6. Okay, eh. Eh, eh, eh.
Tambayar da nake ta musu, to kasafin kuɗin bana na shekara 2024 na kusan triliyan 29, ina kuɗin?
Shi kuma fa? Eh. Yawa.
Me za a yi da shi? Shi jinginar da shi za a yi ne ko tare za su tafi?
Ko tare za su tafi.
Duk ɗan majalisan da ka nema ya ce maka wani abu, wallahi tallahi ban taɓa rahoto da muryar mutum biyu kacal ba sai a wannan.
Eh,
Haji. To na gaya maka.
Duk ɗan majalisa.
saboda sai su ci ba su da magana.
Eh, har 'yan adawan, har 'yan adawan.
Ba za su yadda ba.
Ai shi ne ma abin haushin.
Hajiya, duk yadda nake girmama Ndume, da na ga ai Ndume bai tare da Abdul, sai mamaki ya kama ni. Sai na ga 'yan kaɗan suka yi ƙoƙari, suka yi kukan kura, suka nuna rashin jin daɗin su akan abin da aka yi mashi. Yanzu wannan abin ka ɗauka an sallame shi, an dakatar da shi, an dawo da shi. Ina tabbatar maka in ba zama namijin duniya bai ƙara magana.
Ai ba a iya sallama.
Wani misali, ma'ana ya je ya dawo.
Ba za a iya sallama a majalisa ba gaskiya.
Abin da nake nufi Hajiya, abin da nake nufi, wannan dakatarwar da aka yi mashi yanzu ba ya dawo ba?
Saboda ai ba su suka kawo shi ba. Mazaɓunsa, eh.
To in ba ya zama namijin duniya ba, yana ji yana ganin za a yi lalata, bai iya magana saboda abin da aka yi mashi.
Ya dawo. Tsoro.
Haka kuma wani ma haka haka, kaga shikenan an yi maganin mu. To yanzu shine nake gaya maka, wannan bama baman da ake sawa, ai in ka lura duk ƙasar da aka jarabta da musifa ta jahilci, to an gama magana.
Haka.
To mu arewacin Najeriya ga jahilci ga talauci, ya kake tunanin za mu zanna lafiya? Wa'annan abubuwa sun mana kamagi. To da haka shi sa kake ganin jahilcin nan da talaucin nan ke sa a ɗauki wannan abun a ba mace, kuma ƙarya take in dai ba shaye-shaye ta ba ko wani abu aka ba ta ce ba san ko menene ba.
A'a, dama ka ta ba dukan ko yaran ma ana gusar da
Ba cikin hankalinta take ba ake bata wannan.
To duka irin wa'annan abubuwan da suke faruwa, ya kamata mu gane cewa ana cutar da mutanenmu, ana sa mutanenmu cikin ƙangi.
hankalin su ne.
Ka je da mace ke da tausayi, ka je da mace, amma yanzu mata sun koma ba wanda shi ta'addanci.
Haka.
Ji wannan macen yadda ta taho da bam, ji waccan wanda aka samu kama a cikin motar KSA, Katsina State Transport Authority, ita ma ta ɗauki
Eh, eh. Tun daga jihar Nasarawa.
Harsasai.
har harsashe. Yanzu sannan ji matan da ake ba ofisoshi a ofisoshin gwamnati.
Haka.
Wai yanzu mata sun koma maganar tausayi ko maganar kunya ko kawaici sun aje, kawai sun koma barayi, yan ta'adda. Wannan ba masifa ba ce? Ka ƙarshen duniya ya zo.
A musiba ce wallahi.
Eh, haka ne.
To da haka ni ina kallon wannan, ina ga miki hajiya.
Musiba ce, na yarda da kai ɗari bisa ɗari. Wallahi tallahi.
To amma ka san wani abu, irin waɗannan abubuwan ba fa kowane ƙasa suke iya faruwa ba, saboda sauran wasu ƙasashe suna da kishin ƙasansu. A Najeriya kawai za a iya samun wannan lalacewa.
Alhaji Abdullahi, na gaya maka waɗannan abubuwan suke zama.
To wanda yake da kishin ƙasa ya kashe 'yan uwansa?
Duk wanda ke da kishin ƙasa ba zai ko kiyashi ba zai kashe ba.
A'a.
Haka ne.
Yanzu kai in kana tafiya a mota an ka taka kadangare ko ka taka hawainiya ko ka taka kare, sai ka ji a ranka.
Wallahi tallahi ka
Eh, cewa bai kamata ba.
Dabba ne ko ka taka sai ka ji a ranka.
Eh, ƙwarai.
To don haka babban tashin hankalin da muke fama da shi shine an kuga mana masifa ta jahilci. Mutane nawa ke ba su yin karatu ko ba su da karatu? An kuga mana masifa ta talauci,
Eh, ko za su.
Talauci, yunwa.
yunwa kawai ta ishe ka a ƙasar nan.
Ƙwarai kuwa.
An kuga mana masifa ta rashin kishin kai, ta rashin son juna. Shugabanninmu ba ta mu suke ba. Wannan shine tashin hankalin da ke damu mu. Don haka talakan ƙasar nan ya kula, ya ji, ya gani cewa in dai tun da demokaradiyya ake, to demokaradiyya ta ba da damar cewa in ka zo kai mana abin arziki, gobe mu maimaita ma kujerarka.
Wallahi gwamnoninmu, Imrana, gwamnoninmu ma su yi hankali domin muna dab da zargin su akan wasu abubuwa.
In ka zo mana da abin tsiya, mu kore ka, kowa ne kai. Hajiya, ba wanda ya fi su laifi.
Fi sabilillahi.
Ba wanda ya fi su laifi.
Shugaban ƙasa na yanzu ya ba kowace jiha naira biliyan 5 su ciyar da al'umma.
An fara ba su miliyan 2 ne, biliyan 2.
Da rabi.
Eh, to amma kuma yadda aka yi rabon.
To ina abincin biliyan 2.5?
Hajiya, ina wanda aka ba da kwanaki?
A'a, shi din ne maganar nake ai.
Eh, shi ɗin take nan. Shi kenan.
Ai hajiya, wannan magana ina tabbatar maki duk gwamnan da aka ɗauki wannan biliyoyin aka bashi, a jihun shi zai sa.
To,
To su mai da hankali, wallahi su mai da hankali don muna dab da zargin su.
Ina gaya maki a jihun shi zai sa. Sannan kuma hajiya, yanzu ba da su ake nema a yi mana amfanin da ake yi ba na rusa jihohinmu, na taɓa masarautunmu. Ai duk wayannan su ne
haka ne.
To wannan hanya ne na mulki?
matsalolin da muke fuskanta. Ba
To,
Me haɗa batun
abin
bari mu
sarakuna da gudanar da mulkin gwamnoni?
bari ku ɗan numfasa, kun san an na ga abin ba ciki da magana, ciki da magana ba.
Ai mu ba mu ƙi ba a ci gaba. Eh, wallahi tallahi ba mu ƙi ba a ci gaba.
ba daɗi, ba daɗi, ba daɗi alai.
Babu daɗi saboda ban gajiya.
Don mu an takura mu.
Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, a nan ya kamata mu sa aya akan wannan batu da muke tattaunawa akai na batun sha'anin tsaro a ƙasar nan. Ya rage gare ku, ku kuma ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku ba da naku ra'ayin. Allah dai ya kawo mana mafita. Za mu je mu dawo, muka dawo za mu dubi batun nan da ake cewa gwamnatin tarayya ta yi alkawarin za ta raba ma gwamnatocin jihohi, gwamnonin nan da kuke cewa dai su ne suna da laifi, takin zamani su ba mana manoma. Kila za ku iya ba da shawaran ta yaya za a yi domin kar a kwatanta abin da ya faru a jihar.
Allah sa in an ba su yaro za su ɗauka.
To ai to amma dai kai naka.
Sai mun yi.
Eh, ku naka, ka sauke naka hakkin.
Sai mun yi.
Eh, tunda an ce ka ce in baka yi faɗi da makami kana iya yi da baki ko kana iya yi da zuciyarka.
Eh, eh, na'am, na'am.
To kai kana iya yi da bakinka domin Allah ya hore maka baki.
Wannan gaskiya ne. Ai ka san ɗan ɗakin Hajiya Madina ne.
Eh, kuma an aka wa abin nan kuma gado ne abin.
Ƙwarai kuwa.
Eh, da ɗa da uwa duka.
Jama'a, assalamu alaikum. Kuna tare da gidan talabijin na PMB ne ko muna tattaunawa ne a wannan majalisa. Bari mu dan shakata daƙiƙoƙi kaɗan, za mu dawo mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai sacin.
An talabijin Ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Gidan talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Mu da sake saduwa a wannan shiri na Majalisar 'Yan Jarida. Dama an ce a sha ruwa a koma wasa, amma mu za mu koma aiki ne domin muna tare da ma'aikatan da suke warwara akan abubuwan da muke tattaunawa a kai, kuma suna fashin baki yadda ya kamata. Yanzu bari mu ɗan leƙa wani abu. Yanzu yanzu nan kuke cewa gwamnonin jihohi suna da laifi, kuma yawancin laifin nasu ne. To gashi kuma duk da halin da ake ciki yanzu, gwamnati tarayya ta hannun ma'aikatar gona ta sha alwashin lallai za ta samu takin ma da za ta rarraba ma gwamnatocin jihohi. To saboda sanin cewa an sha irin wannan a baya, shi yasa ma wasu ke cewa ɗan Najeriya shi a kullum ya baya ɗaukan abin da aka bashi kyauta da muhimmanci, gumma wanda za ka rage mishi kuɗi ya saya zai fi ɗaukar shi da muhimmanci. Kai ya hajiya, kika ga wannan al'amari na takin zamani da za a raba ma gwamnonin jihohi?
Bari in gaya maka gaskiya, Abdullahi, ni ban yadda ba. Kai tsaye nake gaya maka, ban yadda a ba gwamnoni ba.
To ai an riga an ce ba su.
To a'a.
A fasa ba su ke.
A fasa ba su.
To saboda me?
Ban yadda a ba gwamnoni ba, Abdullahi, saboda za su samu abokanansu ne manyan manoma su ba su, ƙananan manoma ba za su samu ba.
Saboda mene, Hajiya? Da ma manyan manoman za su yi noman.
To a ina?
Ko?
Magana na fi sabilillahi, ba za su ba da ba. Abinda nake so a yi, a haɗa kwamiti na musamman. Gwamnatin tarayya ta haɗa kwamiti na musamman da za ta bi jiha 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 da ranaku, in ma shekara zai ɗauke su. Ba su da wani aiki sai aikin talakawa. Su ɗauki shekara, in aka zo wannan jiha a mako guda, ana da list ɗin ƙananan manoma kaf, a kira kowa ya zo a bashi takinsa. In dai gaskiya ake so. Ina tabbatar maka idan aka ba manya, wallahi tallahi ba wanda zai ga wannan takin.
To lokacin da majidin darakta ne ko chairman ne ko executive chairman ke ce na bankin Afirka yake ministan ayyukan gona. Ko ba shi ba ne ya muka a cikin
Ministan
Shine.
Ya bullo da wani
ADB.
Additional.
Additional.
Yawa, ba da takin zamani ta waya.
Eh, ƙwarai. Eh, to kuma an samu ai.
To me yasa
Ba a samu ba a lokacin?
Samu.
Kowa ne zai amfani da wayarsa, ga kuɗin da zaka ba da na takin ka, kuma a kawo maka taki ka karɓa.
To ba a su
Lokacin ma taki dubu nawa ne? Ya kai 3,000 ne a lokacin?
1,800 da naira 50.
To To yanzu ana maganan dubbai.
40,000.
Saboda Allah.
Kowane buhu.
To wani talaka ne zai iya sayan taki fiye da buhu ɗaya? Wannan ma inda zai sayi na 40,000 sai danginsa sun mai karo karon kuɗi. Abdullahi, ni fa ban yadda ba.
Kuɗin.
Magana ta gaskiya, ban yadda ba, ban yadda a ba.
A matsayin ki na 'yar majalisar.
Eh wallahi, eh, 'yan majalisar 'yan jaridu, Wallahi tallahi su yi hankali, domin yanzu mun fara nuna hannu akan gwamnoni.
'Yan jarida. To.
Su yi a hankali, su yi a hankali.
To.
Idan aka ce an miƙa musu wannan abu, to su fito dandali, su fito dandali.
Irin wuri mai kamar Murtala Square ko Eagle Square ko wani abu.
A rarraba ma jama'a.
Eh, a samu kwamishinan noma a nemo ƙananan manoma, kowa na gani.
To ai sun za zargin ƙananan manoma ma ba su sayarwa za su yi.
To in ma ya sayar, ai ya sayar kan shi ya mawa.
Kuma an bashin.
Amma an bashi, kuma mun gani.
An bashin.
To Imran, kai kana ganin ya kake ganin?
Magana ta gaskiya.
Ana neman abin da ai ga rogo ne.
Ai-
Ana so ne a samu mafita. Ita Hajiya ta ce kar ma a babu gwamnati.
Alhaji Abdullahi, Ita ta fi kowa sanin abin da yake faruwa.
Kada a basu.
To.
In baka manta ba, akwai lokacin da ya ba su biliyan 5 5.
Ya ce ya ba su.
Dan a rage raɗaɗi. An rage raɗaɗin.
Ya ba biya duka ba ne.
Ko me aka ba da? Ai in ba a ba da ba, sai su zo su gaya mana mu talaka cewa ba a ba su ba. An yi musu ƙarya, an haɗa su, mu haɗa da ku. Tsakani da Allah, matsalar ƙasar nan gwamnoni ne, su ne matsalar ƙasar nan. Saboda da yawan son zuciyarsu. Da yawan sanin rashin sanin ya kamata. In baka manta ba, jam'iyyar PDP lokacin take kan gwamnati, in za ta raba taki, ko in za ta raba hatsi, ko in za ta raba komi za ta raba, akwati ake kai shi.
Akwati akwati.
Akwati ake kai shi. Yanzu kamar wannan wanda Hajiya Madi take magana.
Na mazaɓa kenan.
Na mazaɓa.
Wanda ake cewa polling unit.
A polling unit na ake kaiwa. Yanzu ka ɗauka a ce an kai tirela 1000 a Katsina.
Misali.
Misali, sai mu ƙirga polling unit nawa muke da shi a jihar Katsina. Sai a raba shi goma goma ne, ashirin ashirin ne, hamsin hamsin ne, ɗari ɗari, kowace mazaɓa a kai mata nata. Idan aka kai, ba magana jam'iyyar APC, ba magana jam'iyyar PDP. Sai a zo kamar yadda ka san ana yin zaɓe. Sai a zo a ɗauko ainihin list na sunayen mutanen da ke zaɓe, sai a liƙa. Idan ka zo ka ga sunanka, sai ka zo da katin zaɓenka, ba ruwansu da inda kake, sai ka ba da, sai a yi tikin ni ne na ka duba can, kai ne na lamba 18.
Ka gani?
In aka buɗe, sai da an je fejin za a ga na lamba 18, wane wane, shikenan sai a ɗauki takarda sai a baka, sai ka je ka ɗauki takin ka da aka ce a baka.
Kyauta ko sai.
Ko ma me aka ce ai? Ai ko mu lokacin jam'iyyar PDP ai suna badawa, ana ansan naira 1,800 da naira 50. Naira 50 ɗin nan kuɗin kusan kamar kuɗin mota ne, kuɗin transport ne. Amma 1,800 shine ainihin kuɗin taki. To in aka yi haka, kaga shikenan. Sannan ita kuma gwamnatin tarayya in za ta yi nata, sai ta yi kamar yadda na ga wannan gwamnan na jihar Katsina, ko da gaske yake ko son zuciya ne.
Raɗa kenan.
Eh, Dr. Raɗa.
A mai kyakkyawan zato.
Ai gare ya ji ni dan ya gyara.
Eh, ai shine.
Na gan shi a stadium ɗin Katsina lokacin da ake rabon Hatsi.
hatsi.
Na ga ya sharke sharke.
Da igumi.
Ya yi gumi. Alamar cewa an zo an raba kenan. Sannan na gan shi a stadium ɗin Daura yana rabo. Na gan shi a stadium ɗin Funtuwa yana rabo. So ka kamar yadda Hajiya
Kuma amma wannan bai hana jami'ai su nemi yin satan abubuwan da ya je raba ba.
Kwanaki ai na
Har sai da ya kama pick up da kaya.
Ai kwamiti ya kamata a yi kamar yadda ta faɗi.
Yawa.
Za a yi kwamiti na gwamnatin tarayya, za a yi kwamiti na gwamnatin jiha, za a yi kwamiti na ƙananan hukumomi.
Kuma amintattu.
Sannan in aka yi waɗannan amintattun, mu da aka waye gari cewa mu ana ganin cewa 'yan rajin kare haƙƙin ɗan adam, in ana so a yi da gaske a samu ciki.
Yawa.
Mu gaba da kunyan da zai zo rashin kunya a wurin.
Mu sa ido.
Amma babban matsala in an zo yanzu, ka kaddara cewa sai aka ɗauki Hajiya Madina aka sa ta cikin kwamiti na gwamnatin tarayya.
Da sunan kowa.
Sai Hajiya Madina ta taho ta je inda aka ce za su raba kaya. Kaga mace ce. Amma duk wani mara kunya da yake jin shi mara kunya ne, ba zai yi rashin kunyar da za ta gan shi ba, balle ta mai tereren tsiya.
Yawa.
Ina fata ga su.
Kuma wallahi a shirye nake tereren tsiya.
Haka ni yanzu aka tashi aka raba, sai ka zo ka waye gari cewa an zo an ce tereren tsiya mana.
Haba. Eh, wallahi
Sai ka zo a gabana an ce a baka buhu guda, sai ka taho dan kana matsayin kwamishina ko kana wani SA ko kana ciyama na karamar hukuma, ka ce kai buhu kaza ake, ai ma na duban akwai sunanka.
Duk na ma kila ma ba zai samu ba kenan.
Ta in ba sunanka ba za a baka ba, kowane ne kai. To in ana bin ƙa'ida, yanzu aka tashi ba za a sa Hajiya Madina ba, za a sa kawai, ba za a sa ni ba. Shi yasa kaga in suka tashi sai su ne suna hidimar jam'iyya. Ai na ɗauka daga inda aka ci zaɓe an ga magana jam'iyya, magana mulki ake.
Eh, ƙwarai.
Da mai rai da ma mara sai da mutum da dabba, duk ya zama haƙƙin ka ne ka bashi haƙƙin shi irin wanda yake da shi.
Saboda Allah dai.
Amma haɗama irin ta shugabanninmu, san a tara duniya irin na shugabanninmu, san zuciya irin na shugabanninmu, rashin sanin ciwon kai, rashin kishi irin na shugabanninmu ya zo ya maimaye, sun zama zukatansu ba su iya nuna masu komai sai san zuciya.
Kullum sai su dame mu.
Ta ina za su-
Sardauna kaza, Sardauna yayi kaza. Duk abubuwan da Sardauna yayi da hankalinsu da saninsu suka rusa wa'annan Ba abu ɗaya da suka ɗora.
Suka rusa. Ina ga abin kunya ba ne yau a waye gari a ce
Mai jin kunya. Abin kunya ne ga mai jin kunya ko?
Kar su dame mu.
Kai, kai.
Kar su dame mu da yawan surutu.
To da haka ni ina ganin in dai da gaske ake yin wannan magana, a cire maganar siyasa, a cire maganar jam'iyya. Wai ka ce sole he yan jam'iyyarka Ko kuma sai wanda kake tare da su, ba shi ba ne adalci. In ka ɗauki abin nan, komin kankanta shi, ka kai shi a mazaɓa, a mazaɓan nan ku liƙa sunayen mutane mu. Yanzu misali, kamar ka kaddara ni yau aka ce za a kai takin zamani a mazaɓata, ko guda nawa ake ba da, ba zan ba da ba, zan je an sa ba saboda ban noma.
Kenan.
Ka gani?
Yau in ka ce za ka kai Yau in ka ce, amma zan je in gani cewa an ba da ko ba a ba da ba.
Amma zan tabbatar.
Haka in ka kai shinkafa ko masara a mazaɓata, ni Allah ya ruha min asirin da ba zan je in yi layin an shi wannan abun ba, amma zan je in tsaya in tabbatar da an ba wanda ke da buƙata domin haƙƙin shi ne.
Ƙwarai kuwa.
Talakawa.
An ba talakawa.
Ƙwarai kuwa.
So in iri iri na kuma muna da yawa. Yanzu in zaka ba da taki, Hajiya Madina ba za ta ansa ba.
Don ba na noma, ban san kanshi ba.
Ba ta noma. Haka in ka zo zaka ba da ɗan buhun shinkafa ko buhun masara tiya guda, Allah ya ruha mata asiri, tana da shinkafa da za ta ci.
Wallahi tallahi.
Sai ma da ita karo inda wani bai samu ba ta tausaya mishi ta taimake shi. To amma zaka iske ba a yin, wai me yasa ba a yin abin da ya kamata?
Son zuciya.
Saboda son zuciya, saboda rashin sanin ya kamata, kuma a haka suke so a dawo. Shi yasa kake ganin siyasar ta lallace, aka koma dole sai kana da ubangida ko kana da kuɗi, domin an san kima ka ko darajar ko mutunci ka ba zai baka zaɓe ba.
A'a.
Sai dai in kana da ubangida a zo maka karfa karfa a zaɓe ka, in kana da kuɗi ka ba da kuɗi a zaɓe ka. To shi talakan ƙasar nan shi ake ma ƙalubale, ko dai ya shirya ya daina kwaɗayin abin da ɗan siyasa zai bashi domin ya zanna lahiya, ko kuma ya ci gaba da an sa ya ci gaba da zama cikin wulakanci har illa masha Allah.
To su sani.
Hajiya Madina Dauda, kin san wannan rashin taki da ba a samu ba da wuri zai iya shafan ci gaba da samun tsadar kayayyakin abinci a kasuwannin ƙasar nan. In kin juya shekarun baya, abubuwan da gwamnati take ɗauka, matakan da take ɗauka shi ke sanya ya riƙa tsikarin farashin kayayyaki a kasuwa. Misali, farkon damuna dama an san cewa tun daga wata na uku, watan huɗu, watan biyar har watan shida lokacin kayan abinci ke tsada. Wannan duk shekara an sani. To abin da gwamnatocin da suka gabata suke yi shine za su ɗauki matakai na fito da kayayyakin abinci da yake manya-manyan sto, in fa akwai kenan.
A'a, to na yi maganan nan ai.
A raba ma jama'a. So, in aka raba ma jama'a kuma yawanci ba kyauta ake bara ba, za a ba su ne a farashi mai sauƙi.
A rahusa.
Don in ka ba da kyauta ba a ɗaukar shi da muhimmanci, amma an ka ba da duk wanda ya karɓa zai san zafin abin. Saboda haka zai je ya yi amfani da shi ko don iyalinsa ko don ƙashin kansa. Don haka kaga kenan an samu nasara. To saboda wannan abin da na ce caccakan da wannan, wato wannan abinci da aka fito da shi zai sanya na kasuwa da ke hannun 'yan kasuwa, musamman ma waɗanda ba su kishi a cikin 'yan kasuwan, ya sa farashin ko bai tashi, ko da bai tashi ba, ma'ana zai tsaya inda yake maimakon ya ƙara kuɗi. Amma yanzu ka lura abubuwan daminan nan tana ƙara shigowa, abincin nan da aka noma bara yana ƙara raguwa. Farashin wake yanzu ya kai kusan naira 300,000. Duk a cikin kayayyakin abinci abinci
Mudu ɗaya, mudu ɗaya na wake 3,800 ne.
Eh, to ai shi yasa buhun yake 300,000, to 290,000 ko da 50.
To ka gaya min wani talaka ne zai iya.
To ka gani ɗaya kenan. A cikin ma kayan abincin shinkafa ne kawai har yanzu bai rufe 100 ba, yana nan dai 70, 80, 80 da wani abu. Amma masara, dauro, gero, dawa duk sun haura 80.
Dawa.
Alhaji Abdullahi, abin da nake so ka gane, duka son zuciya ne ke kawo ake samun wannan matsalai.
To.
To wai
Malam Umaru, ina zuwa antina.
Imrana.
Lokacin Malam Umaru, in ba mu manta ba, da ya zo ya iske matsalar mai ta kai gaya, sai ya buɗe mega stations, in ba mu manta ba.
Eh. Gashi har yanzu ana cin
Ya zuba musu mai. Kuma ya sa wani kuma ya sa wani haraji wanda in aka kama ka da kuskure na naira 10, wannan naira miliyan 10 ka rasa ta kenan.
Ana kuma cin amfaninsu. Yawwa. Ƙwarai.
Aka ɗauki matakai, aka ɗauki dokoki. Man bai samu ba.
Ya samu.
Ai ya samu. Sannan babban matsalar waɗannan mutanen ba su da kayan abincin nan. Duk soso ɗin da gani ba komai ciki ba.
A ka tabbatar ne haka.
Ni nake gaya maka, Alhaji Audu Zaki.
Ani ba abin da nake son faɗa kenan yanzu.
Ina gaya maka, yawancin so da kaji an barke,
Saboda an ce mun babu kayan abinci.
Eh.
yawancin so da kaji an barke, yan kasuwa ke an sa haya hannun gwamnati. Na rantse maka da Allah, halin da ake ciki, inda gwamnati na da kayan ta haido su. Da ta haido su.
To ba ta da kayan wato.
Ba ta da su.
Hotuna ne
To amma je
Up.
rumbunan nan duk manya-manyan rumbunan.
Duk yawanci sun ba da su haya.
to amma je babu, amma je ba su da su. Ƙila gwamnati ta san ba a da su ɗin ko ba ta ajiye ɗin ba.
Ba ta aje ba.
Yasa ta fito da naira biliyan 5 ta ba gwamnonin jihohi 36 da birnin tarayya.
To.
Mai yiwuwa ta san haka.
Hajiya, ai in tana da shi abincin za ta ba da. Mun sani.
Eh.
Eh, to amma Imrana, bayanin da nake
Hajiya, a gurguje in tuna miki wani abu da kila kika manta. Lokacin Adeshina, ai in baki manta mun hira da ni da ke da state minister din shi Bukar.
ƙwarai.
Har ne mashi wata tambaya hankalin shi ya tashi. Na ce me yasa ba ku ba da taki sanda ake da buƙatar shi?
Yawa, sai an makara.
Sai an makara. Na ce ko ran baka noma? Sai ce shi da bai da ce baka noma da kai in kana noma
Kana noma za ka sani.
Mamaki ya kama shi. Ai in kana noma, kamar yadda kuɗin ka ke cikin asusun ka da banki, haka ya kamata a ce takin ka yana cikin ɗakin ka.
Haka.
Sanda duk kake da buƙata, ai shukan nan daga an wuce mata wannan lokacin ba a sa mata ba, an samu
Sai ka fitar.
Ba ta da wani amfani, ƙwarai.
damuwa. An samu damuwa.
Haka ne.
To don haka halin da mutane suke ciki, in akwai kuɗin nan, taki ya kamata su sawo su je su raba shi a kai shi mazaɓa mazaɓa. In akwai abincin nan, a kawo abinci a kai shi mazaɓa mazaɓa. Sannan Najeriya, talakan Najeriya ya wuce a ce za ka riƙa bashi abinci. Talakan Najeriya ka samu mashi tsaro, ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, ka bashi ya je ya noman shi.
Wannan abin yana ƙona min rai.
Ya je ya noman shi.
Wallahi ba ƙarami ba.
Talakan Najeriya ka ƙyale shi, ka samu mashi tsaro, ya je ya kasuwar shi. In ya samu sauƙin transport, cewa mai ya samu ko ina, zai dan shiga yan mota ya je kasuwa ya yi kasuwancin shi ya dawo, ba ruwan talaka da duk ɓannar da za ka yi mashi.
Shikenan.
Talakan ƙasar nan ya za a yi ka tsare mashi jinin shi da mutuncin shi da lahiyar shi, shine buƙatar talakan Najeriya. Amma ka ce za ka ɗauka abinci, mutum nawa za ka ba abincin? Mutum nawa ke da buƙata? Da haka shi talakan ƙasar nan ka kai mashi abinci a mazaɓa. In ka kai mashi abinci a mazaɓa, ya zo ya bi layi ya ansa. Ka kai mashi taki a mazaɓa, ya zo ya bi layi aza. Ka yi mashi maganin 'yan Boko Haram, ka yi mashi maganin ɓarayin daji. In ya tafi gona ba za a ɗauke shi ba. Amma duk mutumin da ya waye gari cewa bai da tsaro, bai isa ya noma ba.
Haka.
Ni na sani, Hajiya, in ba ku manta ba, tsohon kakakin majalisar jihar Katsina wanda ya zo ya kwamishinan local government, dan Daura ɗin nan, dan Sandamu, ina ga maka yana noma buhu 30,000.
Na hatsi.
Buhu 30,000, buhu 40,000, buhu 50,000.
Na hatsi.
Amma yanzu ko dubu ko dubu ko 500 bai noma.
To don Allah a je.
Saboda yana gudun kada a ɗauke shi.
Wayyo,
Ƙwarai kuwa.
Ina da aboki Kamal, kin san Kamal, muna zuwa ya gaishe ki.
wai ba. Na san Kamal.
Kamal yana noma 2,000, 3,000, 4,000 har 5,000.
To.
Abokina ne, amma yanzu ko ƙwara 10 bai da shi, awo yake.
To yanzu saboda Allah.
Duka abokanmu da ka sani, in aka ce ya cire amfanin shi, mai buhu ɗaya, mai buhu biyu, mai buhu ɗaya, mai buhu biyu, haka yake babbada, sai ya ba da kusan buhu 1,000, yan uwa da abokan arziki. Amma yanzu bai iya noma. Wa zai je gona ɗauke shi?
To wai ni fa ina da manya-manyan tambayoyi akan wannan al'amari fa, Abdullahi.
Shi ne matsala fa.
Wai da da muke noma har aka samu amfani, da aka yi amfani da kayan noman namu da kuɗaɗenmu aka tono man fetur da aka samu, da taki muke yi ne? Da wannan takin zamanin ake yi? Ba hanya, to ba hanya ne na karya noman baya yasa aka kawo mana wani takin zamani?
Takin gargajiya ne.
Saboda Allah fa. A duba abin a gani. A'a, wallahi tallahi ne ina so a duba wannan abu. Abdullahi, ka ji bayanin da Imran ya yanzu. Saboda Allah, mutumin da ke noma buhu 40, 40,000, 30,000, 50,000, yau baya noma dubu 500.
40,000, 30,000, 50,000, noma ƙwara 500.
Akwai matsala.
Haba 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 haba.
Ai sa kake ganin yunwa ta kai yunwa.
Dole.
Kuma magana gaskiya, na gama gwamnati ba ta da abinci, ba ta da abinci.
To ni wallahi ta
Ni ba ni so a yanke wannan hukuncin dalili.
Ina gaya maka Alhaji Allah kaje ni ba da kwaina sai da kaza.
Dalili.
eh
Ni ina bincike ne.
To, zakara dai.
Wahai da zakara.
ba ka kwai sai da zakara.
Wallahi ina bincike.
To, wato duk wayannan holoko ne muke gani.
Yanzu labarin da zan baka. Ah, babu, babu.
Ko loko ba komai a cikinsu.
A ka manta kwanaki da aka ce an barke wasu so da na yan kasuwa ne aka barke? Da wanda aka barke a Niger, da wanda aka barke a Benue, da wanda aka barke a nan Suleja.
A nan Suleja,
Duk na yan kasuwa ne. Yan kasuwa suke zuwa su anshi haya hannun gwamnati su sa kayan su. Shi kuma talaka bai iya bambanta kayan, ba su da shi.
saboda ba su da wurin adanawa ba tare da barayi sun sace ba.
Saboda talaka kuma bai iya bambance kayan gwamnati da kayan ɗan kasuwa. Tunda shi gani yake ai wannan so ɗin ya san cewa na gwamnati ne. To waɗannan abubuwan da ake tsakani da Allah ba su da fa'ida.
A'a, haba da Allah.
Ƙasar nan ba kowa ke da buƙatar ya suta ba, ba kowa ke da buƙatar ya sata ba, amma tura mutane ake har su je su shiga halin da bai kamata su shiga ba.
To shawara nake so in ba masu tura mutane su sata da yin abubuwan da daƙiƙa 20, to su sani cewa wallahi duk lokacin da mutuwa ya zo ya ƙyanƙyasa ƙofa, ba za a tafi da komai ba.
To, daƙiƙa 20.
Ba kuɗin, ba motocin, ba sutura, ba gidaje, ba wani abu.
Ba gidajen.
Amma
Salin alin yadda Allah ya halitto ka haka zaka koma gare shi.
Hajiya, Hajiya, inda sun yi imani da wannan salin alin za su koma. Yadda suke rufe mutum ɗaya ya saci trillions ko billions shi ɗaya.
To wai su sani da triliyan da satan triliyan ɗin, gara ma su rufa kansu asiri,
Ai kila ba su yi imani ma cewa za su mutu ba.
Da yawa
gara ma su rufa kansu asiri ma su ba da wa'annan kuɗaɗen, al'umma su samu wadata na abinci.
Inda mutum ya yi imani zai mutu. Don a ƙasar nan, Hajiya, a ƙasar nan da Hajiya, a ƙasar nan mun ga mutanen da suka tara dukiya ba iyaka ma su kansu, amma yau kuma sun an waye gari ba su a raye.
To ina suke yanzu? A'a,
Amma wannan bai sa ya zama darasi ba.
To gashi dai munan kwaro da tattaunawa da muhawara da fashin baki akan wasu abubuwa da suka shafi al'umma, ci gaban ƙasar nan, amma kuma ga halin lokaci ya muna halin nasa, dole a nan za mu taka ma lokacin birki domin mu bari kila sai an Allah ya kai mu gobe ko kuma wani lokaci za mu dawo domin mu ci gaba da tattaunawa akan wasu muhimman al'amura. Don haka a madadin Madina Dauda na Dabo da ta ba da wannan gudunmuwa, za mu yi amfani da wannan dama mu ce muna godiya.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Sai kuma ɗan gwagwarmaya, shugaban
Rundunar talakawan Najeriya.
Rundunar talakawan Najeriya. To gashi dai duk abubuwan da aka tattauna a yau, ina ga yawancin su ma talakawan suka shafa.
Allah wallahi.
Su suke zama
To Allah sa waɗanda aka yi domin su ji kuma su ɗauki matakan gyara, tunda shugaban gwagwarmaya ya ce shi fa ba zai daina magana ba.
Ni ma ba zan daina.
Ita ma za ta daina ba.
Ok, ma ba za ki daina ba.
Ba za ta daina ba.
To masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, kun ji mutanen da muka tattauna da su sun ce ba za su bar magana ba. Ko ana he ko ana he maza, ana he mata, komin ruwa komin iska, duk yadda za a yi ba za su daina magana ba, su faɗa ma hukuma gaskiya. Kuma hukumin da ake faɗa musu gaskiya son su ake yi. Wanda ba ka son ya samu nasara ba ma za ka faɗa mishi gaskiya ba. Maganar kenan. Don haka a madadin hukumar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Gwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.